Ba su nuna ɓacin rai ba yayin da Alkarmawi ya ce duk wanda ya ga raƙumi a mafarki, ya ce to Annabi Muhammadu ne.
Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, Annabi ne.
Sheikh Anas Tawfiq Albakari ya ce dukkanin wanda ya ga raƙumi to Shehu Ibrahim ne.
Alkarmawi, rakumin da kake ganin nan ubanka ne kai Alkarmawi. Alkarmawi, rakumin da kake ganin nan Shehu Tijani ne. Alkarmawi, rakumin da kake ganin nan Shehu Ibrahim ne. Rakumin da kake ganin nan Sharu Sala ne. Rakumin da kake ganin nan Rasul Jarima ne. Rakumin da kake ganin kai kanka rakumi ne.
Kaga an ce in an ga raƙumi Annabi Muhammad aka gani, suka yi shiru, ba su ji ɓacin rai ba, ba su yi zagi ba, ba su yi cin mutunci ba, ba su yi hayaniya ba, saboda Annabi aka ce. Amma yayin da aka ce in an ga raƙumi Shehu Ibrahim aka gani, suka ringa zage-zage.
Kadiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph na ci gaba da barin baya da ƙura tare da binciko sirrikan da ke ɓoye bayan zargin da wasu daga cikin mabiya ɗariku ke masa na cewa ya furta kalaman rashin ladabi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda sai gashi a cikin malaman ɗarikun Sheikh Nazifi Alkarmawi ya furta kalamai na kamanta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da raƙumi. Amma har wa yau an kasa samun wasu ƙungiyoyi ko malamai daga cikinsu suna tuhumarsa da furta kalaman rashin ladabi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda sai ga Sheikh Anas Albakari daga ƙasar Ghana ya kamanta Shehu Inyas da raƙumi, abin da ya janyo fushi da fusata daga gare su, har ma suna cewa ya zagi shehun nasu, wanda hakan ke nuni da cewa kamanta fiyayyen halitta nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan halitta shi ma taɓa janabansa ne. Kalaman daga bakin shehunsu suka fito ba za su taɓa tuhumarsa ba. Sheikh Sani Alkanawi ya yi tsokaci game da wannan kadiya.
Ba su nuna ɓacin rai ba yayin da Alkarmawi ya ce duk wanda ya ga raƙumi a mafarki, ya ce to Annabi Muhammadu ne, suka yi shiru. Sai ɗaya daga cikin malamin sunna a ƙasar Ghana, Sheikh Anas Tawfiq Albakari, ya yi posting a page nasa na Facebook, ya ce dukkanin wanda ya ga raƙumi to Shehu Ibrahim ne. Baka ga yadda suka ringa zage-zage ba? Kaga an ce in an ga raƙumi Annabi Muhammad aka gani, suka yi shiru, ba su ji ɓacin rai ba, ba su yi zagi ba, ba su yi cin mutunci ba, ba su yi hayaniya ba, saboda Annabi aka ce. Amma yayin da aka ce in an ga raƙumi Shehu Ibrahim aka gani, suka ringa zage-zage, suka ringa zagin babansa, suka ringa tashanci. Kaga wannan ke nuna ma Shehu Ibrahim ya fi Annabi Muhammad kenan. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Shi yasa a Kano aka samu wanda ya ce zai taka wuyan, wa iyazu billahi, sai da ya bi wa'yansu hanyoyi na wanda ba za ka gane ba, har ya je hanyar da za ka gane, ya faɗi sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce ko shi ne ya taso, wa iyazu billahi, tir daga Madina. In baka gane ba, ya ƙara bin wata hanyar da za ka gane, sannan ya ce sai sun taka wuya. A nan a garin Kano aka akan Shehu Ibrahim kuma. To yanzu gashi Alkarmawi ya ce in an ga raƙumi Annabi aka gani. Ba su yi zagi ba, ba su ci mutuncinsa ba, ba su aibata shi ba. Sai gashi kuma Malam Anas Ghana ya rubuta a page nasa, ya ce in an ga raƙumi Shehu Ibrahim ne, suka ringa cin mutunci suna zage-zage. Kaga Shehu Ibrahim ya fi Annabi Muhammad a wajen su kenan. To inda suke so su kai al'umma kenan. Shi ga yadda Malam Anas yayi.
Shi nake amanna kan pejin Darul Hadith, in ka ga ƙaton balamin rakumi, Shehu Ibrahim kenan. Sunan manzo Allah shi nasa sunan wa? Shehu Ibrahim. Kun ga commentin nan yanzu za shi comment nawa wurin 1005. Malatif shayan Tijaniya suka zo aka ga can an kamanta manzo Allah da rakumi, ba su ce komai ko da aka siffata Shehu Ibrahim da rakumi. A yanzu mun kakkabce wanda suka yi zagin kuji. Na farko me ya ce? Na me shi na farko me ya ce?
Aha, na farko ku ji abin da ya faɗi. Daga cikin comment kenan, ku zo comment Darul Hadis. Abba, zo comment Darul Hadis, ka zo ka gani da.
Na farko.
Aha.
To idan na ga katon alade.
Na ga katon alade, wani kenan zai mana raddi kenan. Abin ya dame shi, dan Tijaniya zai raddi. Yace me?
In na ga katon alade.
Na ga katon alade.
Ubanka ne.
Ubanka ne. Wato tunda ni na ce in an ga rakumi an ga Shehu Ibrahim, shi ce to in ya ga katon alade ubana ne. Wato kamanta Shehu Ibrahim da rakumin nan ya ne ya dame shi. Sannan wani kuma shi, barin karanta, ni ma na kofi na wani nan, ga na wani kuma nan, she shi ya ce ga wani nan, abin ya bata mai rai. She ya ce da na ce in ka ga katon rakumi, to ba rakumi ka gani ba, Shehu Ibrahim. Shi ce ba Shehu Ibrahim ba, uban ka Anas. Wato da aka siffata manzon Allah da rakumi sun shuru sit lafiya, saboda uwar gulma ta yi ne, ta yi cikin shege. Amma da aka ɗauko rakumin nan, no, rakumin nan, no, shi na ɗauko picture rakumin na kawo kuma Shehu Ibrahim. Shi nace rakumin da aka siffata manzo Allah kuka yi shiru nan, kace ba komi ba ne, an ce tajalli ne. Shi nace ba damuwa, ga Ibrahim, shi Ibrahim kuma shi ma dai tajalli. Shi suka ce ubanka ne rakumin, ba Shehu Ibrahim ba. Ko ba ka ba? Sannan karanta commentin wani kuma, ku ji comment, ku ji. Ni na manna ko yana nan bai zuwa ko ina. Ba wai kamar na ce alade ko wani abu. Rakumin da aka ba manzo Allah ne, shi ne muka ɗauki muka ba mai shi Ibrahim. Abba, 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 wallahi kaga maganan ga, in baka yi hankali ba, ƙarshen ba zallan ƙarshen sarautan ka na Kano kenan ba, zaka kare naka ne. Shi saman Latif, karanta kuma da aka ce an ga Shehu Ibrahim, aka ga rakumi, ba shi rakumi ba ne, Shehu Ibrahim ne.
Wani kuma wai in ji ubanka.
Yace in ji ubanka, aha.
Don wahala kawai.
Dan wahala kawai, ni kenan. Da na ce Shehu Ibrahim rakumi.
Ka ji sanyin guri kana ta hauka.
To kaji wai magana nake na hauka ne. Eh. To sannan je kuma wani kuma.
To, wani kuma ya ce wai akida hauka ce.
Wai magana da kuke na ki hauka ne.
Mutane sun san hukuncin zagin mamaci kuwa?
Wai mun san gidan Tijaniya da muka ce rakumi, in ka ga rakumi ba rakumi ba ne, Shehu Ibrahim da wa mun san hukuncin zagin mamaci kuwa. Wato in ashe in ka ga rakumi ka ga Shehu Ibrahim na zagi ne. Oh, to ya Alkarmawi ya ba manzo Allah kai shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu zan tambaye ku, Tijaniya sun san da suke shi ko sani ba? A sun sani. A kaji ba sani ba. A sun sani, sun san abin da suke ciki, da gangan ne.
Allah.
Da gangan ne. Wato da aka siffata manzo Allah da rakumin nan, shi suka bashi fasara daban, amma da ya zo kan masoyinsu Shehu Ibrahim, suka ci ana su ubanka, ubanka soko, ubanka shi abin ga, sun yi zage-zage. Kowa ka zo ka comment, ku zo comment suna wurin. Ku da ku zo. Na san yanzu na magana ga sun je suna gudu, yanzu ba su zo su yi commenting kuma. Ai tarko na muku. Shehu Ibrahim da muka manna da abin ga na tarko muka muku, domin mun ga an yi ma manzo Allah kuka yi zit. Kai, bari ga muku ma abin da wani yayi. Akwai wani dan Tijaniya, in ji shi, wai ga wani dan Tijaniya guda, gashi nan, kun gan shi ko? Eh, wanga dan ɗariƙa ne. In ji shi wai ba dan an ce annabi rakumi amale, ai ba yi laifi ba. Wanga.
To, wato ‘yan aikace, wato aka ce in an ga raƙumi Annabi Muhammadu aka gani, in ji Alkarmawi, kuka shiru. Bai ɓaci Annabi Muhammadu ba, kuka shiru, uwa ba ku ji ba. Amma lokacin da aka ce in an ga raƙumi Shehu Ibrahim ne, kuka ringa zage-zage. Kenan wancan da aka faɗi na baya ba masoyinku aka gaya wa ba, Annabi Muhammadu aka gaya ba, masoyinku aka gaya ba. Wannan da aka faɗi daga baya masoyinku aka gaya wa, Shehu Ibrahim aka gaya wa. Lallai Dr. Ahmad Bamba ya yi gaskiya. Daman ya gaya mana haka kuke. Sanda ya faɗi haka kuke, mun yadda, saboda mun san ba zai muku sharri ba, saboda daga cikinku ya fito, sai da ya san ku, ya gane ku, ya fahimce ku, sannan ya bakku, sannan ya dawo Ahlus sunna, ya fahimci sunnar Annabi Muhammad. Da haka da ya faɗi ya ce a wajen ku Shehu Ibrahim ya fi Annabi Muhammad, mun yadda, mun yadda, ba wai ba mu yadda ba tun asali.
Amma yanzu mun ƙara samun yaƙini, eh, haka abin yake a aikace. Waqi'iyyan kun bayyana haka, fi'liyan kun bayyana haka. Gashi mun gani, da muna da ilmul yaqini, yanzu muna da haqqul yaqin. Yanzu muna da haqqul yaqin. Da muna da ilmul yaqin, mun yadda saboda malami ne, kuma muna kyautata zaton yana tsoron Allah, ahli sunna ne, ba zai muku ƙarya ba. Ku ne dillalan sharri. Mun yadda da abin da ya faɗi cewa duk wani ɗan faira Shehu Ibrahim ya fi Annabi Muhammad a wajensa. Wallahi mun yadda. To amma yanzu kuma yanda kuka bayyana hakan ƙarara, aka ce in an ga raƙumi Annabi Muhammad aka gani, kuka yi shiru saboda ba masoyinku aka gaya wa ba. Amma da aka ce in an ga raƙumi Shehu Ibrahim aka gani, kuka fito kuna zage-zage. Wani ya ce babanka aka gani, wani ya ce in an ga alade babanka ne, wani ya ce aƙida hauka ne, wani ya ce kaza kaza kaza. Duk gashi kuna gaya masa saboda masoyinku ya gayawa, saboda wanda kuke so ya gayawa shine Shehu Ibrahim, shi ya fi annaba a wajenku. Amma wancan da yake annaba aka gayawa, ba ku damu ba, ba ku yi ihu ba, ba ku yi zanga-zanga ba, ba ku yi hayaniya ba, ba ku kai ƙara ba. Saboda me? Saboda ba masoyi aka gaya wa.
Shi Aka manna kan pejin Darul Hadith. Ni dai wannan shi nace a manna kan pejin Darul Hadith, in kaga katon balamin rakumi, Shehu Ibrahim kenan. Sai sunan manzo Allah, shi na sa sunan wa? Shehu Ibrahim. Kun ga commentin nan, yanzu za shi comment nawa wurin 1005. Malatif shayan Tijaniya suka zo aka ga can an kamanta manzo Allah da rakumi, ba su ce komai ko da aka siffata Shehu Ibrahim da rakumi. Ai yanzu mun kakkabce wanda suka yi zagi guji. Na farko me ya ce? Na me shi zo na farko me ya ce?
Na farko.
Aha, na farko ku ji abin da ya faɗi.
Cikin maganganu.
Daga cikin comment kenan. Ku zo comment din Darul Hadith. Abba, zo comment din Darul Hadith, ka zo ka gani. Aha.
Na farko.
Aha.
To idan na ga katon alade.
Na ga katon alade, wani kenan zai mana raddi kenan. Abin ya dame shi dan Tijaniya zai raddi. Yace me?
In na ga katon alade.
Na ga katon alade.
Ubanka ne.
Ubanka ne. Wato tunda ni na ce in an ga rakumi an ga Shehu Ibrahim, shi ce to in ya ga katon alade ubana ne. Wato kamanta Shehu Ibrahim da rakumi na ya ne ya dame shi. Sannan wani kuma shi barin karanta, ni ma na kofi na wani nan ga na wani kuma nan, she shi ya ce ga wani nan abin ya bata mai rai. She ya ce da na ce in ka ga katon rakumi to ba rakumi ka gani ba, Shehu Ibrahim. She ce ba Shehu Ibrahim ba, uban ka Anas. Wato da aka siffata manzon Allah da rakumi sun shuru sai lafiya, saboda uwar gulma ta yi mai ta yi cikin shege. Amma da aka doko rakumin nan, no, rakumin nan no, shi na doko picture rakumin na kawo kuma Shehu Ibrahim. Shi nake rakumin da aka siffata manzo Allah kuka shiru nan, kace ba komi ba ne, an ce tajalli ne. Shi nace ba damuwa, ga Ibrahim, shi Ibrahim kuma shi ma dai tajalli. Shi suka ce ubanka ne rakumin, ba shi Ibrahim ba, ko ba ka ba? Sannan karanta commentin wani kuma, ku ji comment, ku ji. Ni na manna ko yana nan bai zuwa ko ina. Ba wai kamar na ce alade ko wani abu, rakumin da ka ba manzo Allah ne shi no muka ɗauki muka ba mai shi Ibrahim. Abba, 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 wallahi kaga maganan ga in baka yi hankali ba, ƙarshen ba zallan ƙarshen sarautan ka na Kano kenan ba, zaka kare naka ne. Shi saman Latif, karanta kuma da aka ce an ga Shehu Ibrahim, aka ga rakumi, ba shi rakumi ba ne, Shehu Ibrahim ne.
Wani kuma wai in ji ubanka.
Yace in ji ubanka, aha.
Don wahala kawai.
Dan wahala kawai, ni kenan da na ce Shehu Ibrahim rakumi.
Ka ji sanyin guri kana ta hauka.
To kaji wai magana nake na hauka ne. Eh.
To To, wani kuma ya ce wai akida hauka ce.
sannan je kuma wani kuma. Wai magana da kuke na ki hauka ne.
Mutane sun san hukuncin zagin mamaci kuwa?
Wai mun san gidan Tijaniya da muka ce rakumi, in ka ga rakumi ba rakumi ba ne, Shehu Ibrahim da wa mun san hukuncin zagin mamaci kuwa. Wato in ashe in ka ga rakumi ka ga Shehu Ibrahim na zagi ne. Oh, to ya Alkarmawi ya ba manzo Allah kai shiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu zan tambaye ku, Tijaniya sun san da suke shi ko sani ba? A sun sani. A ka ji ba sani ba. A sun sani.
Sun san abin da suke ciki, da gangan ne.
Allah.
Da gangan ne. Wato da aka siffata manzo Allah da rakumin nan, shi suka bashi fassara daban, amma da ya zo kan masoyinsu Shehu Ibrahim, suka ci ana su ubanka, ubanka soko, ubanka shi abin ga sun yi zage-zage. Kowa ka zo ka comment, ku zo comment suna wurin. Ku da ku zo. Na san yanzu na magana ga sun je suna gudu, yanzu ba su zo su yi commenting kuma. Ai tarko na muku. Shehu Ibrahim da muka manna da abin ga na tarko muka muku, domin mun ga an yi ma manzo Allah kuka yi tsit. Kai, bari ga muku ma abin da wani yayi. Akwai wani dan Tijaniya, in ji shi wai ga wani dan Tijaniya guda gashi nan, kun gan shi ko? Eh, wanga dan ɗariƙa ne. In ji shi wai ba dan an ce annabi rakumi amale, ai ba yi laifi ba.
Amale to.
Wanga.
Idan mun ɗauko halin da muke ciki a yanzu, cece ku ce da malamai suke yi akan abin da ɗan uwa Malam Abubakar Lawan na Triumph ya faɗa, wanda ya zamanto ya tada jijiyan waya. To kowa ta inda yake fahimtar maganar, amma ni a fahimta ta maganar da ya yi tana kan hanya, domin ai shi bai yadda da abin da aka dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma wannan ba ra'ayinsa ba ne, karantawa ya yi a cikin littattafai. In an ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata sifa wadda take khariqul lil'ada, ko an wato ya taso kafin manzonci da wata irin ɗabi'a wadda take khariqul lil'ada, wannan ana kiransa irkhasi. Sannan kuma yadda da shi ko rashin yadda da shi wani abu ne wanda yake mai zaman kansa, bai shafi imaninka ba, bai shafi addininka ba. Ballantana maganganu sun yi ta karo da juna akan cewa hadisan da suka taho akan wannan ba su inganta ba. Bayanan da malamai suka yi ta yi akan wannan ba su da asali, ba su da tuci. Masu ƙoƙarin ganin cewa sun ƙara wa Annabi daraja fiye da darajar da Allah ya bashi suke ƙoƙarin ɗabbaka irin waɗannan al'amurra, wanda yake kuma hakan ba daidai ba ne. Kar ka ɗaga bawa fiye da yadda Allah maɗaukin sarki ya aje shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya wajabta mana son sa, ya wajabta mana biyayya gare shi, ya wajabta mana girmama shi, ya haramta mana, ya nesantar da mu daga aibanta shi. Hasali ma dai, idan har son ka yana ƙasa da yadda kake son Annabi sallallahu alaihi wasallam, imaninka bai cika ba. Amma ba so ba ne ka ɗauko sifar da Allah bai masa ba a matsayin mu'ujiza, ka mai da ita mu'ujiza. Ka ɗauko sifar da take a yadda take bayyana a abubuwa daban-daban, ka ce Annabi ne yake ɓanta da wannan. To idan ka same ta a wani gu, wani fassara, wace irin fassara za ka yi wa wannan al'amarin? Don haka ‘yan uwa masu sauraro, ‘yan uwa musulmai, mu iya fahimtar cewa shi Malam Lawan kore waɗannan abubuwan yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba tabbatar da su yake gare shi ba. Ballantana ka ɗauka misalan da ya yi ya nakasa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu naƙasu a nan, babu tawaya a nan. Wani lokaci tunaninmu da darussanmu da hangen nesanmu da abin da za mu faɗa yake takaituwa. Gaskiya muna da wato naƙasu wajen karanta littattafan magabata, muna da naƙasu wajen auna abin da muka karanta da aikin da za mu sa wajen ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffantu da sifofin da Allah subhanahu wata'ala ya siffanta shi. Don haka hakika in wani ya ce kaza, wancan ya zo ya faɗi akasinsa, to in ya zamana kowa da abin da ya dogara karantawa ya a littafi, to in idan aka zo aka yi zube ban ƙuryata, sai a gane cewa kai karatun da ka yi dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja ce ko na ƙasa. Kai kuma karatun da ka yi na kore waɗannan abubuwa, daga darajar Annabi ka yi ko.
Ko nakasa ci kai. Saboda haka nan wannan shine abin da ya kamata malamai su duba, su auna, su gani. Amma alal hakika masu nakasa darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam ai an san su, an san me suke faɗa. Kuma abubuwan nan da suke faɗa ai ba ma nakasa darajar Annabi kawai ake ba, hatta shi addinin musuluncin gabaki ɗaya sai ka rasa ta ina za ka ɗauko tushensa. Saboda me? Saboda an ɗaga wasu shehunnai ko waliyai, rubutun da suka yi a cikin littafansu an ɗaga darajansu fiye da darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya aiko da Alƙur'ani mai girma, kuma shine Allah ya aiko ya fassara abin da Alƙur'anin nan ke ɗauke da shi. Don haka idan kai kana ganin cewa akwai wani shehinka ko akwai wani malaminka wanda yake ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam kima da daraja da ɗaukaka wajen wayar da kan al'umma a tafiskan addinin musulunci, to kai kuma wace fassara za a maka? Dole a fahimci cewa lallai an bar hanya kuma an bar turba. Don haka matasa Ahlus sunna waɗanda suke bibiyan karantaswan malamai na sunna, mu fahimci wannan, mu bambance waɗannan matsalolin a yadda suke.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulman baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.